Banda shegiyar salatin nan, tsinanniyar salatin nan, shu'umar salatin nan, wacce ta raba mutane da na annabi, ka kiyaye ta fa, ka fa yi sifa da ita, tsinanniya ce salatul fati. Allahumma salli.
Don shi ma wancan ya ce salatin manzo Allah ne, shi ma wannan ya ce kuma salatin manzo Allah ne. To kai ina dalilin da zaka kori nashi kai ka kawo naka?
Gaskiya ne.
Ko a Qur'ani ka ji da aka bada umarnin yin salati an kawo wani bayan Annabi Muhammad? Ce aka inna Allah wa mala'ikatahu, sai aka ce yusalluna ala nabi. Jifa, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, sai aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka imani, sallu alaihi, ku yi masa salati.
Ƙwarai ko.
Alaihi aka ce da Allah, ko alaihi ma ko alaihim?
Alaihi.
To sai ka ce wa ala alihi wa sahabihi, ka kawo su Ibrahim. Matan annabi ma annabi za su yi masalati, ‘'ya'yan shi annabi za su yi masalati, dangin shi shi za su yi wa salati.
Ƙwarai ko.
Amma zancen ka kawo wani bayan Annabi Muhammad a cikin salati baka da dalili.
Gaskiya ne.
Kar ka ƙara kora wani ka ce yayi salatul fati, kai ma ka zo da salatul ibrahimiya, yanda bai da aya baka da ita.
Gaskiya ne.
Saboda haka duk labari ne na falala an rubuta a wani wuri. Saboda haka kai in za ka yi naka, to banda yi mashi faɗa, ka bar shi ya nashi, kai naka. Iyakan maganan nan kenan. Da kayi mai magana jan faɗa ne.
Ƙwarai ko.
Jan faɗa ne kawai, ba wani abu ba. Dan dalili ɗigo ɗaya baka da shi. Yanda kake kore shi bai da dalili, to kai ma baka da wani dalili na kore shi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Shine Allah mai girma ɗaukaka ce wa man azlamu, babu wanda yafi kowa zalunci, mimman iftara ala Allah kaziban, kamar.